الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da yau, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na hikimar musulunci, fitowa na 39. To kamar yadda aka saba, gani tare da jagoran shirin Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Akarmakalla. Barkamu da saduwa.
Barkamu da saduwa.
Barkamu da saduwa.
Alhamdulillah.
Muna munnan da ka Allah ya baka daman zuwa wannan shiri namu. To yau muna nan dai akan magana
Magana mala'iku, haka yake. Kamar da dai muka yi a makon da ya wuce, za mu yi magana mala'iku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الأئمة المجاهدين. أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda dai mun yi bayani akan wato mala'iku, wani lokaci sukan fito ne a siffan da ba a saba saninta ba, siffan ɗan adam, siffan wani bako, kamar yadda dai sayyidina Jibril alaihi salam ya yi masahaban annabi a wannan wato waƙi a wannan hadisi shahararre, hadisin da sayyidina Bukhari da Muslim su suka ruwaito shi daga sayyidina Abdullahi, daga sayyidina Umar ibn Khattab kansa. Akwai Abdullahi bin Umar shi mai ruwaito shi daga baban shi, amma dai hadisin shahararre ne, sahihi ne kuma ingantacce ne. To haka nan wani lokaci wato mala'ika Jibrilu ya zo a siffan wani wanda aka sani
a cikin
mutane da aka sani. Sai wata rana wani sahabi ya zo ziyara wurin annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya same shi yana tsaye tare da wani mai doki, wani ya hau, wani yana kan doki, manzo Allah ya daɗe tare da shi. Sai ba sahabin nan ya tsaya yana ta kallo manzo Allah suna hira da wannan mutum. Wannan mutum ko an san shi, Dihya ibn al-Kalbi, wani ɗan aike ne, envoy na annabi sallallahu alaihi wasallama, ya saba aikansa wajen sarakuna da dauloli.
Haka.
Ya ga suna hira, suna hira, sun daɗe, sannan tukun annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallami wannan mutum ya haso. Ya ce masa, tun yaushe kana ne? Ce manzo Allah, tun ɗazu fa, tun da daɗewa ina tsaye ina jiran ka kai da Dihiya ta kuna ta magana, maganan ku bai ƙare ba, har na yi shawaran kon tafi in dawo daga baya, amma na ce bari in yi haƙuri tun da kai ma kana tsaye ba ka zauna ba, bari ni ma in tsaya. Ya ce masa, ka gan shi? Ya ce na gan shi. Ka ga wannan mutum wanda kace Dihiya? Ya ce na gan shi, ai na san shi, Dihiyal Kalbi kuma zai tsaya ne gare ni. Ya ce masa, to ba Dihiya ba ne, Jibril ne ya zo yana min wasici, yana min gargaɗi akan haƙƙin makwabci.
To.
Yana min magana har ma na ji tsoron kada a ce makwabci yana da gado cikin arzikin makwabcin shi.
To.
Saboda haka mun daɗe muna magana, yana min bayani na haƙƙin makwabci akan makwabcin shi. Makwabci ya kasu kashi uku. Makwabci wanda yana da haƙƙi uku, wato makwabci ɗan uwa na jini, makwabci ɗan uwa, makwabci musulmi.
na jini,
Kaga yana da haƙƙi uku, na makwabtaka, na ƴan uwantaka, na kuma musulunci. Akwai makwabci mai haƙƙi biyu, shine makwabci musulmi wanda yake wato ba ɗan uwa na jini ba.
shi ba ɗan uwa ne na jini shi Musulmi ne.
Musulmi ne, to yana da haƙƙi biyu, haƙƙinsa na makwabtaka da haƙƙinsa na Musulunci.
musulunci.
Sai kuma makwabci mai haƙƙi ɗaya, Shine makwabci wanda ba musulmi ba.
Shi ma
Shi ma yana da haƙƙi a kanka ka kula da shi. Shi ne sahabin ya tambaya manzon Allah, to yanzu makwabcin nan za mu ce wane ne makwabcinmu? Ya ce daga damanka har gida ka har ɗakuna 70 duk ai makwabtanka ne. Gefen nan ma 70 ai duk ɗakuna duk makwabtan.
Gidaje.
Gidaje 70 duk A dama 70, a hagu, ai duk makwabtanka ne.
70. a dama.
Ma'ana dai waɗannan duka in za ka iya ka yi musu alheri, ka yi musu alheri ko gwargwadon kusancinsa zuwa gare ka.
Duk garin kenan akar.
Duk gari. Ba saboda ana so manzo Allah yana so ya koya mana yadda za mu kyautata zaman mu da mutane. Kaga akwai gari, akwai wani gari ma gidajenta za su kai 140 ne?
Babu.
To ashe duk gari makwabtanka ne, kuma makwabcinka waɗanda suke gaba da shi su ma to dukan kun zama ƴan uwan juna, sai ku zauna lafiya. Mala'iku dai hakika suna da ayyuka iri-iri, kuma mala'iku sun shiga jihadi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a wurare da dama. A yaƙin Hunayn sun shiga, a yaƙin Badr sun shiga, a yaƙin Uhud sun shiga, duk dai sun shiga, sun taimakawa musulmi
a
waɗannan yaƙoƙi. Saboda haka mala'iku a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun zama kaman 'yan gari. Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yaya mala'iku suna zuwa da wahayi gare ka, ko kuma yaya wahayi zai zo maka? Yace wani lokaci wahayi idan ya sauka zan yi ƙararsa kamar sarƙa na ƙarfe mai ƙarfi ana jan dan shi akan dutse, kar kar kar, haka ina ji komai a jikina sai ya ji wannan motsi.
Duk jikinsa sai ya ɗumi.
Duk jikin shi ya Kwarai kuwa. Sai tuna Aisha ta ce idan wahayi ya sauka ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai mu gan shi ya shiga cikin wani yanayi a cikin tsananin wato ɗari na kaka irin na Madina wanda ruwa yana daskare, sai mu ga jikin shi ya yi gumi, gumi yana ta zuba daga jikin shi saboda nauyin abin da yake ake saukan masa da shi. Akwai wani sahabi ya ce manzo Allah yana zaune, kafan shi, kafan manzo Allah tana kan wato kafarsa, suna zaune ne don kusancin wuri, ya aje kafan manzo Allah kan kafan shi saboda ko zai yi mishi wata hidima ne sai wahayin ya sauka.
haka,
Ai wannan sahabi kafan shi sai da aka yi magani kamar za ta tsage saboda Nauyi.
nauyi.
Shi wanda ya zo kusa da abun ma. Yake wani lokaci kuma mala'ika zai zo min a siffan mutum, gashi nan ina ganin shi, sai ya gaya min abin da aka aiko shi da shi, ya karanta min shi in fahimta.
aka aiko
To wani lokaci kuma sai abun ya zo cikin zuciya, kamar yadda yana faɗa cikin wani hadisi, inna ruhal qudusi nafasa fi ru'i inna nafsan lan tamuta hatta tastakmila tastaw'iba ajalaha tastakmila rizqaha hatta tastakmila rizqaha wa tastaw'iba ajalaha. Wato rai mai tsarki, abinda ake nufi da rai mai tsarki shine sayyidina Jibril alaihi salam. Jibril ya tofa wani abu a zuciya na wahayi. Abinda wahayin ya kunsa shine babu wani mutum a duniya da zai mutu tun bai gama arzikin da aka rubuta masa ko kuma kwanakin da aka ɗebo masa ba.
Wannan a zuci aka tofa
Aka tofa ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen neman arziki. Kada ku ce in kun yi handama kun yi kaza za ku samu arziki mai amfani mai albarka ba. Saboda ku ji tsoron Allah wajen neman arziki, ku ji tsoron Allah wajen aiwatar da arziki idan kuka samu. Sai ya ce masa fa wallahi inna Allah la yamal inna Allah fa wallahi inna ma inda Allah la yunalu illa bi ta'ati. Ina rantsuwa da Allah, abinda yana wurin Allah ɗin nan ba a samu sai da biyayyansa, sai da biyayya, sannan a samu abin da ake buƙata.
biyayya,
Shi arziki Ai wani lokaci zai zama bala'i in dai taimakon Allah bai shiga a ciki ba, albarka ba ta shiga a ciki ba. Mutum nawa ne arzikin shi zai halakar da shi?
Suna da yawa.
To mutum nawa ne ilimin shi zai halakar da shi? Ai suna da yawa. Kamar yadda wani ya samu mulki, mulkin shi halakar da shi. Wani ya samu arziki, arzikin shi zai halakar da shi. Wani kuma ya samu ilimi, ilimi ya zama masa fitina. Maimakon ya bi Allah sai ya bi shaiɗan.
Da ilimin nasa.
Da ilimin nasa sai ya lalace.
To komai sai dai da albarkan Allah.
To da duk yawa duka sai idan Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sa yardansa a ciki. Wannan ko ba a samu sai da bin Allah. Mutum ya ji tsoron Allah, ya bi umarninsa. Mala'iku suna tare da mu cikin dukkan harkoki. Kamar yadda dai mun sani, idan an busa kafo, wane mai busa kafo? Mala'ika Israfil. Shi Israfila ɗin nan tun ran da Allah Ubangiji ya halicci duniya aka ce masa to ga kafo, ya ajiye shi, ya zauna bisa gwiwarsa, wato yana jiran lokacin da umarni na Ubangiji ya busa ƙaho. To shine Ubangiji ya ce wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha Allah. Wa nufikha fi suri, idan lokaci yayi za a busa ƙaho. Idan an busa ƙaho ɗin nan, za ka ga mutane a cikin kasuwanninsu. Manzon Allah yake wani ya sayi riga bai buɗe ba, kiyama ta tashi. Wasu suna, wani ya taya kaya ko kuma riga ko haja yana so ya saya, ana maganan tayi, tsara ka rage, ka rage min, ka ƙara min, ana cikin wannan kiyama ta tashi. Wani kuma a can ƙauyensa yana da dabbobinsa, ya gyara tafkin shi, ya cika shi da ruwa, dabbobi za su zo akan za su sha ruwan. To ina, ba za a sha ruwa ba, kiyaman ta tashi.
Wato bakatatan da za ta zo.
Ba ƙwarai kwa, Wani ya tatsa madara daga dabbansa akan daga abin nan, daga saniyarsa ko kuma akuyarsa, yana so ya sha.
babu shiri.
Ai ba zai sha ba, gashi ne ya ɗaga bai kai baki ba, kiyama ta tashi. Wani ya ɗauki abin shukansa ya je yana shuka, ya huda ƙasa yana so ya sa Ta abin nan, yawa, me ake iri, yana so ya sa ƙasa.
Zai sa. Iri,
To irin ba zai isa ramin ba, kiyama ta riga ta tashi.
So.
To wannan shine idan aka yi wannan, aka busa wannan kafo, kowa da kowa hankalin shi zai tashi.
aka busa wannan
Sai ka ga mata masu ciki sun zubar da ciki. Don haka Ubangiji na ce yawma tarawunaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azab Allah shadid. Ita kiyama idan ta tashi, wannan ita ce busawa na firgita ake ce mata.
Na farko.
Na farko, busawa na firgita, kowa ya firgita. Sai ka ga mutane, wato Ubangiji yana ce yau mata rauna, ranar da kun ganta, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kowace uwa mai shayar da nono tsananin abin zai sa ta manta da ɗanta. Ta sa abin da zai sa uwa ta manta da ɗanta Babban al'amari ne.
Babban al'amari.
To sai ka ga mutane suna ta ɗimuwa, suna ta yawo, suna ta zirga-zirga,
babu wurin zuwa.
Ba wurin zuwa, suna zigzag cikin rayuwarsu, ba san ina za su tafi ba. Duka in ka gansu za ka ce wato sun bugu, sun yi maye, amma abin ku ba haka ba ne. Azabar Allah na tashin kiyama, tsananin tashin kiyama shi yasa kowa ya rasa hankalin shi. Sa'an nan a busa na biyu. To idan an busa na biyu shine fasa'iqa man fi samawati wa man fil ard, duk waɗanda suna sammai da ƙasa ga baki ɗayansu duk za su mutu. Ubangiji ya tambayi mala'ikar mutuwa wa ya saura, ya ce ya Ubangiji, zatinka da bawanka da kuma Jibrila da Mika'ila da Israfila.
Su kaɗai suka Har mala'iku ma wasu za su mutu.
suka saura. Duka sai ce ai su ma su mutu. Jibril ya mutu, Mika'il ya mutu, Israfil Shi wanda ya yi abin nan Mai busa ƙahon tukuna, shi ma sauran dai su mutu ban da shi.
Mai busa ƙahon ma.
Sai ce masa, to me saura?
Sai ce saura ni kaɗai.
Ya ce masa, ya ce masa, ya Ubangiji, saura ni ne, saura kai zatin ka da ni.
Hai.
To ya ce kai ma ai zaka kai ma ka mutu. Shi ma sai ya mutu. A lokacin ne Ubangiji shi kadai Sai ya ce, limanil mulkul yawm?
zai kirari. Allah.
Lillahi alwahidul qahhar. To sarauta da mulki da isa da bunƙasa da girma na waye?
Sai shi.
Na Allah ne.
Kaɗai.
Allah shi kadai. To saboda haka shi ne makaɗaici, shi ne mabuwayi, shi ne mai kahari akan kowa da kowa. Saboda haka ba abin da zai saura. Za a yi shekaru 40 ana cikin wannan hali.
Kowa.
Kowa da kowa babu shi. Ana cikin barzakh, ana tsakanin duniya da lahira. Shekaru 40 za a yi a cikin wannan yanayi.
Duk Rayuka suna nan a wannan.
Suna nan, suna nan. Na farkon da na waɗanda ƙiyamar ta tashi a kansu duk dai suna nan. Waɗanda suna cikin wato su ada'u suna cikin daɗinsu. Ai rayuwar barzakh suna gani kamar tafiya ne aka yi, an je shaƙatawa ne. Waɗanda suna cikin bala'i ko tuntuni bala'i ya kama su, suna cikin azaba. Cikin barzakh ɗin ne Ubangiji yana faɗa game da su Fir'auna, annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiyan wa yawm al-qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab.
Haka.
Ubangiji nan yana nuna Fir'auna da jama'arsa suna cikin barzakh, suna cikin kabari. To safiya da yamma a gitta su ga wuta, su ga makomansu cikin azabar wuta. Ranar kiyama ƙwace su shiga. To amma ai kabarin ma abin da yake ciki bai gaza azabar wutan ba.
A kabarin ma.
A kabarin ma. Manzo Allah ya ba da labari mai daɗi, ya ce ana zaune irin wannan, wani mutum sai kaga wani ya zo masa ya gaishe shi, ya yi hira da shi, ce to bawan Allah, kai kuma daga ina ne aka koro ka zuwa gare ni, ko na yi wani abu? Ya ce masa a'a, ni ne alherin da ka yi mawa ne a rayuwarka ta duniya, Allah ya aiko ni in zo in taya ka hira, in gaishe ka, in taya ka hira, zauna tare da kai har lokacin shiga aljanna ya zo kuma sai ka shiga.
In gaishe Wannan a barzakh ne ake.
Barzakh, wato mala'ika ne, ayyukan da mutum ya yi din, alherin da ya yi din, Allah ya sanya shi mala'ika ya zo yana hira da wanda ya yi alheri din a duniya saboda ya sauwaƙe masa abubuwa. Kuma zai zo masa a siffan mutumin da ya sani da farko ba zai sani ba, daga baya kaɗan kaɗan sai ya zama kamar wanda dama ya sani, ya dinga jin daɗinsa.
To malam, tunda muna barzakh, ya maganan addu'o'i, ta ina a ina suke samun mutum a lahira na a barzakh ne?
A barzakh ne, domin aljanna ai an shiga an gama.
An gama.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya shirya ma mutum shi musulmi, ya shirya masa alheri, ya taskace masa alheri iri-iri. Wani lokaci kai ne za ka yi wa kanka alheri, wani lokaci wani ya yi maka alheri. Ko da shige Ubangiji ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Wannan aya ta bayyana cewa mutum ba shi da komai gobe a lahira sai abin da ya shirya ma kansa. To idan mumini sun yi maka addu'a ma, ai kai ne ka shirya ma kanka, in baka zama mumini ba, ai maka addu'a ne ko ai maka sallah.
Ba za su
To idan mutum ya mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shar'anta mana wanda mamaci za a farko lokacin da zai mutu za a laƙana masa kalmar shahada. Ba za a ce masa faɗi la ilaha illallah, za a faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah kusa da shi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, za a maimaita kuma cikin hankali, cikin nutsuwa, har shi ma ya kama ya faɗa tare da mutum. Ana jin tsoro, tsananin ciwo yakan sa mutum ya ce naƙi. Ka ce masa faɗi la ilaha illallah, ya ce naƙi.
Saboda gudun wannan.
Gudun wannan ba za ka ce masa faɗa ba. Kai dai kana faɗa, kana rerawa har shi ma abin ya samu daman faɗin shi ya faɗa. Wannan shine talqini na shari'a, farko abin da za a yi masa bayan an fuskantar da shi zuwa alƙibla. Sa'an nan kuma idan wato zai yiwu ma ana iya yafa ruwa a fuskansa in ana so wato wasa waje masa wasu abubuwa, in ba a yi ma ba komai. Sannan kuma za a yi mishi wanka, sannan za a sa shi cikin likafani.
Likafani.
Wanka za a yi kyauta, talqini za a yi masa kyauta, likafani za a ɗauka daga cikin dukiyarsa. In babu, musulmi ya wajaba a kansu su tufatar da wannan mutum. Sa'an nan kuma za a tona masa kabari kyauta, a kai shi a yi mishi sallah kyauta.
Ba za a biya duk wa'innan ayyuka ba.
Duk wa'innan ka'idan shari'a ba za a biya komai ba. A tona kabari kyauta, a binne shi kyauta, a ɗauka shi da gida a kai shi ma kyauta. To wasu ƙasashe abin ya zai lalace a cikinsu, sai aka ware wasu mutane hanutiyun, waɗanda su mutane ne dama ka'idar su, su ne za su yi harkar mamaci duk gaba ɗaya. Ya mutu, mutane sai su ɗauka Shi kenan, su ne za su yi waɗannan abubuwa duka kan wani abu da za a biya musu.
su danƙa musu.
Kai har mata ta'aziyya ana iya samun in haya da za su zo.
Kuka, masu kuka.
Kukan ba za a samu.
A samu mutane a biya su, yanzu sun yi ƙungiya masu kuka.
To, Ko a nan Najeriya?
idan baka da masu kuka. A Najeriya akwai.
Akwai shi?
Eh, a Lagos. Sai ka biya su su zo su maka kuka.
Kwarai kuwa.
Don saboda kar a ce baka da dangi.
A ƙasashen Laraba ma haka, sai a zo su yi kuka, su karɓi ta'aziyya, su yi komai, su sha kofin su, a biya su kuɗin su tashi su tafi. To wannan ɗin ba shine abin da musulunci ke buƙata.
Kyau, na'am.
Abin da musulunci ke buƙata, lalle lalle irin wannan in ya faru musulmi su su tashi su yi. Kuma abin da ake biya maliman saboda ya yi sallan gawa ba shari'a ba ne. Inda za a ba shi sadaka fi sabilillahi, sashe daga abin da ake wa mamaci don ya amfane shi, to ba da shi. Amma akan sallan da ya yi bai kamata ya karɓi komai ba. Komai za a yi fi sabilillahi, domin shi harkar mamaci duka fardu kifayatin, farali ne akan dukkan al'umma na wuri. Idan ba su yi ba, Allah zai kama su duka.
Idan waɗansu suka yi kuma,
kuma sai ya sauka daga sauran. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana cewa idan mutum ya mutu to addu'a za ta amfane shi, saboda ya ce istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Aka kai wani sahabi ne aka binne, an tashi daga kabari bayan an binne shi ne manzo Allah ya ce musu yanzu ku yi ma ɗan uwanku addu'a, domin yanzu ne mala'iku za su tambaye shi.
A wannan a kusa da kabarin.
A kusa da kabarin, ku yi mishi addu'a, ku nemo mishi gafara, ku yi mishi istighfari. To kaga cewa addu'a baya amfanin mamaci magana ce wadda ba ta da tushe. Ai sallah ma na jana'iza ga baki ɗayanta Ai addu'a ce.
addu'a.
To istighfari da ake yi shi ma ai addu'a ne. Sadakokin da ake yi ga mamaci ai dukansu wato abubuwa ne na neman lada, waɗanda ladarsu za su isa wurin mamaci. Idan ka karanta wato wani littafi na Al-Khallal ko kuma littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, ai ya kawo waɗannan bayanai na cewa addu'a yakan riske wanda ya rasu. Cewa wanda ya mutu ko an yi mishi komai ba zai amfani shi ba, magana ce wadda ba ta da tushe.
Akar makalla, lokaci yayi.
Ashe? To, To goron shiri da ina jawo hankalin jama'a.
sai goron shiri.
Matsaloli na gaibi kar a yi jayayya a kansu. Duk abin da za a yi, a yi shi bisa imani. In an yi shi bisa imani, Insha Allahu Allah Ubangiji zai isar da wannan abu da aka yi bisa imani ga ruhin mamaci, a yi mishi addu'a, a yi mishi sadaka. Sai dai abin da aka hana shine tara mutane ko kuma mutum ya je nemi bashi ya shiga to wannan ba daidai ba ne.
Haka.
Ko da ka ɗauki ₦10 ne ka je ka yi sadaka da shi, ka yi ma mamacinka sadaka, inda baka samu sadakatun jariya ba. Allah ya samu dace.
Alhamdulillah, mun gode. Jama'a, nan da mu tsaya, sai kuma wani lokacin sake gaitin Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. A madadinsa da dukkan waɗanda suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri, ni nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.